إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, mazanmu da matanmu, barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan farfajiya ta gidan ɗan uwanmu Alhaji Auwalu Aliyu Kankara, wanda muka haɗu saboda munasaba ta ainihin wato aure da za a gabatar a wannan gida mai albarka tsakanin Asma'u Auwalu Aliyu Kankara da kuma angonta a Suleiman ko? Dan uwa Suleiman, shi ma Kankara ne ai. Ayawa. Kayawa? Kayawa. To masha Allah, ko Kiyawa? A Kayawa ne. Muna musu addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a wannan aure da za a ɗaura shi gobe insha Allah da ƙarfe 11 na safe a masallacin tsohuwar jami'ar Bayero University Old Site da safe insha Allah. Allah ya sa albarka, Allah ba su lafiya, zaman lafiya, Allah ya ba su dukkan alherin da yake ba ma'aurata, kuma ya kare su daga dukkan fitinar zamani, ya ba su zuri'a ta gari ta ƙwarai. Mu kuma da muka shaida da kuma za mu shaida ɗaurin wannan aure, Allah ya ba mu rai da lafiya, Allah kuma ya ba mu ladan shaidawa. Muna lale maraba da manya-manyan baƙi da suka zo daga nesa, wasu daga Lagos, wasu daga Port Harcourt, wasu daga Abuja, wasu Katsina, wasu Kankara, wasu Kaduna, wasu nan cikin Kano, wasu daga Adamawa. Mutane da yawa ne da suka tattaho, alhamdulillah, daga wurare masu yawan gaske, da mazansu da matansu. Muna muku lale maraba, sannunku da zuwa wannan farfajiyar gida don ainihin wato sauraron wannan walima ta wannan aure. Shi ɗan uwa Alhaji Auwalu Aliyu Kankara, muna yi masa addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da taƙawa, Allah kuma ya ƙara masa son 'yan uwansa da danginsa. Mahaifiyarsa Hajiya da Allah ya mata rasuwa watannin baya da suka gabata, muna fatan Allah ya ji ƙanta, Allah ya sa ta huta. Ba zan tsawaita ba, abubuwa guda biyu zan yi magana a kansu insha Allah ta'ala. Na farko dai, kamar shimfiɗa ce zan yi dangane da muhimmancin tsarkake sha'ani na auratayya da muke yi a cikin wannan al'umma. Jama'a, aure addini ne, kuma tun da aka yi ɗan adam ake yin aure, kuma ba za a daina yin aure ba har duniya ta tashi. A matsayinmu na musulmi, ya kamata mu bincika, mu tambayi malamai su gaya mana menene abin da Allah ya aminta yayin da za mu aurar da iyalinmu ko mu za mu yi aure mu yi, ba don komai ba saboda a samu albarka. Duk inda ɗan adam yake yana neman ya samu albarka a rayuwar shi, kuma albarka abar so ce. Ko Yaya mutum ya rayu in bai yi albarka ba, ba zai taɓa jin daɗi ba, na kusa da shi ba zai ji daɗi ba. To tunda auren nan ibada ne, shari'a ne, ba kuma al'ada ce ba, to ya kamata mu yi ƙoƙari mu rage ɓarna da ake yi a cikin harkar aure. Yanzu wannan aure da za a yi yau, da ba dan a irin wannan gidan ba ne, Allah kaɗai ya san abin da za a yi na fasadi da ɓarna, zinace-zinace, raye-raye, koya wa ƙananan yara fitsara wanda ba su ma san ta'adi ba, amma za a koya musu ta dalilin rufin asirin da Allah ya maka, saboda Allah ya baka yalwa. Wani yana kwana da yunwa, yana neman abin da zai ci, kai kuma kana kashe kuɗinka wajen fusata Allah a cikin damar da Allah ya baka. Don kore waɗannan muggan ɗabi'u da halaye marasa kyau, yasa aka shirya walima ta musamman, aka gayyaci 'yan uwa da dangi da abokanan arziki suka haɗu a wannan wuri, ba don komai ba don a shaida alkhairi kuma a yi addu'a. Addu'ar da za mu yi kawai a nan gurin ya wadatar mana, ya isa ga angon nan da amarya da iyayenta da iyayensu gaba ɗaya su amfana da Allah sanya alheri da addu'a ta alheri da za mu yi. Kaɗe-kaɗe, raye-raye, bayyana tsiraici da mutane suke yi yayin da suke aurar da 'ya'yansu, wannan wani abu ne da Allah baya so, kuma Allah yana fushi da shi, kuma bai kamata mutum ya jefa kansa cikin fushin Allah da ainihin wato Allah ya zo ya yi wadare da shi ba. Bayan wannan, mu kula da amana ta aure, kamar yadda malam ya yi bayani yanzun nan ya sauka daga kan kujerar nan, ya yi ta maganganu akan yadda yau aka mai da aure ya zama ba shi da muhimmanci, ko ba a mutunta shi, ko ba a kimanta shi, ko ba a darajta shi. Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin ayoyin Allah ne Allah ya baku a cikin ku, a tsakaninku mata da za ku aura don ku samu kwanciyar hankali, ku samu sukuni ga matan da za ku aura. Kuma Allah ya sanya muku soyayya da ƙauna. Yanzu a nan da Allah ya ce mawadda, soyayya, dole in za a yi aure akwai ƙauna, akwai soyayya, wa rahma, akwai tausayi. A nan nake kira ga dukkan masu aure ko masu aurarwa, ku tabbatar idan za ku aurar da 'ya'yanku akwai wannan ƙaunar a tsakaninsu. Dan duk auren da kuka yi shi babu ƙauna, to za a sha wahala. Shi yasa ake samu wata ta kashe mijinta, wata ta gudu ta shiga duniya, wata ta yi kaza, ta yi kaza. Duka yana faruwa saboda yi wa yara aure na dole, ba su da ra'ayi, ba sa so, kuma dole sai an haɗa sun je sun yi. Akwai haɗari a kai kuma ya saɓa wa shari'a. Dole ne ma'aurata su zama suna da tausayin juna. Mata ta ji tausayin mijinta, miji ya ji tausayin matarsa. Dukkan mu jama'a muna yin aure kuma muna aurarwa. Duk wanda baya tausayin iyalinsa, to fa ba za a ji tausayin nasa 'ya'yan ba in ya aurar. Kuma yana cikin abin da ake yin sakayya da wurwuri tun a nan duniya kafin mutum ya mutu, shine sakayyar cutar da abokin zama na aure. Kafin mutum ya je ko'ina sai ya ga sakayyar da Allah zai masa na rashin kyautawa da ya yi wa iyalin shi. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cike take fal da yin bayani dangane da muhimmancin kulawa da iyalanmu da taimaka musu. An tambayi Nana Aisha yaya Annabi ya kasance ko yake kasancewa a gidansa, take cewa kana sallallahu alaihi wasallam fi mihnati ahlihi. Annabi idan yana gida yana cikin hidindimin iyalin shi, shine tankaɗe, shine hura wuta, shine tuƙa abinci, shine shara. Wallahi duk waɗannan abubuwan a hadisai sun zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa matansa waɗannan. Amma yau mu haka muke a gidajenmu? A'a, mu kan shugabannin ƙasashe ne da gwamnoni da Da masu mulki da sarauta, cikakkiyar sarauta muke a gidajenmu, ya yi kyau. Amma kuma yana da kyau mutum ya taimaka wa iyalin shi. Manzo Allah hadisin Bukhari yake cewa in kun ɗora musu aiki to ku taimaka musu. Ikhwanukum khawalakum, yan uwanku ne Allah ya baku, za su yi muku hidima, za su agaza muku, za su taimaka muku. Ba wai ku ajiye su ku ta bautar da su, ku bar su cikin wahala, ku bar su cikin matsi ba. Wallahi muna fama da matsaloli na rashin kulawa da iyali, ba za su irgu ba. Wani ya bar gidan shi da yunwa, yunwa, babu ciyarwa ta ƙwarai, ba sutura. Akwai wanda ya ce shi baya kai matarsa asibiti a gidansa, shi baya kai iyalinsa asibiti. Duk abin da zai same ta sai zai same ta. Na tambaya na ce to shi fa? Ta ce wallahi ko mura yayi sai ya je ya ga likita, amma ba zai taɓa ɗaukan matarsa ya kai ta asibiti ba. Naƙuda fa? Ya ce sai haka zaki, ta ce haka zaki gama naƙudarki a gidan shi, ki gama nishinki, sai dai a kira miki unguwar zoma ta unguwa ta zo ta karɓa haihuwarki, amma ba zai kai ki asibiti ba. Akwai waɗanda magana fa sai mutum ya share wani lokaci mai tsawo wallahi bai yi da iyalin shi ba. Ana yin wata 3, ana wata 6, akwai masu shekara. Akwai kes ɗin da aka kawo mana, baya ma magana da matar, ita ma bata magana, shi da biro ake mu'amala kawai. Idan zai ba da kuɗin cefane sai ya rubuta, idan za ta karɓa tana buƙatar wani abu sai ta rubuta, ko a turo yara. Wai wannan fa mata ce da miji a cikin rayuwar Hausa Fulani. Dan Allah musulmi ya kamata mu kori wannan ɗabi'a mara kyau, hali wanda bai da kyau. Mu kyautata wa iyalanmu. Manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alheri a cikin ku shine mai kyautata wa iyalin shi. Yace wa ana khairukum li ahli, ni ne nafi alkhairi ga iyalina. Idan mun zo kan ɓangaren mata ko kuma su ma ya kamata su ji tsoron Allah su rinka kyautatawa. Ana kuka da yawa, aure yana yawan mutuwa a yau, ba don komai ba saboda rauni na mata, rashin kulawa na mata, rashin kimtsi na mata, rashin sanin ma shi auren. A zo a aurar da yarinya, a kashe mata kuɗaɗe miliyoyin kuɗi, a kai ta gidan mijinta, amma ba a koya mata ya ake zaman aure ba. Bata iya girmama miji ba, bata iya girmama iyayen miji ba, bata iya mu'amala da abokanan miji ba, bata iya mu'amala da 'ya'yan miji ba. Shi kansa mijin bata fahimce shi ba, bata san ya ake sarrafa miji ba. An kashe kuɗi, an yi taro, an yi abubuwa da yawa, amma akan yarinya bata iya komai ba. Yau idan na ce muku ga adadin zawarawa da muke da shi a garurukanmu ɗin nan, Kano, Katsina, Jigawa, Bauchi, Gombe, Adamawa, Kaduna, wallahi malam zawarawan sun isa. Yadda ka san wato mukan an yi aure ne ma a wajenmu don a kashe shi. Yara miri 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 yan ƙanana duk aurensu ya mutu. Aure yanzu mutuwa, cire riga ta fi aure wahala mutuwa. Yanzu zai zo ce na sake ki, ba abin da ya dame shi. Ta sha kukanta ta koma gidan iyayenta kuma ya ce ya sake ta. In an ci sa'a ya ce ya mai da ita, in ba a ci sa'a ba kaza. Wallahi kwanan nan wata mata malam take gaya mu, saboda tsabar rayuwa ta jahilci da suke a gida, ta ce ni fa malam ina jin ana maganar saki uku saki uku. Ta ce ni fa malam mai gidana ya sake ni ya fi sau 40. Ta ce to da abu ya faru sai ce na sake ki, sai ce to dawo. Da wani abu ya fice ce na sake ki, shi bai ɗauki sakin wani abu ba. Ta ce wai na ji ana wa'azi an ce guda uku ne. Ta ce to ni an mun ya fi 40. Ga 'ya'ya barkate, malam wace fatawa za ka bayar nan? 'Ya'ya 'yan mata wasu sun shiga jami'a, wasu an aurar da su. Ba ilimi, taitai masa hauka ya ta sakinta. In za ta yi hauka sai ya sake ta. Irin waɗannan ɗabi'u da suke faruwa a gidajenmu, kai ka ce ba a zuwa makaranta, abu ne wanda yake ya munana. Ga ha'inci da matan nan suke da shi ta hanyoyi da yawa, alkhiyanatu zawjiyya. Wai Bahaushe ya ce wai idan bera yana da sata, wai daddawa ma tana da wari.
Yau mata da yawa ba sa kulawa da hakkin aure. Idan akwai azzaluman maza, to akwai kuma azzaluman mata marasa kirki. Ba girmama miji, ba bin umarni. Malam, kai ta yi wa mace faɗa, ki daina, ki daina, ki daina. Insha Allah idan ka dawo sai ka tarar ta yi abu. Wani ya ce kar ki fita, ta ce wallahi sai na fita. Kuma da aure fa. Ban yadda da wannan ba, kar a sake wannan. Wallahi kuma sai da ta je ta sake din. In kika sake kaza a maimakon aurenki, sai da ta je ta yi. Ya sha gaya mata cewa in ta yi kaza a maimakon aurenta kuma sai ta yi din. Bari in gaya muku wani abu guda. Duk mutumin da yake da ɗabi'ar wai ya ce wai in mace ta aikata kaza a maimakon aurenta, to wallahi sai ta yi. Ka daina ma faɗa, ɓata lokaci ne, ba sa tsoron wai a ce a maimakon auren nasu. Sau da yawa mutum zai ɗauko matarsa yana wani shashsheka, ita ma tana shashsheka, wallahi ba ta ɓata mun rai, na ce in ta sake yi a maimakon aurenta, kuma wallahi sai da ta fita. Hakan suke yi, ba sa jin tsoro. Da haka ku daina ainihin threatening ɗinsu da wai cewa in sun yi kaza a maimakon aurensu, kana gamawa za ta yi. To ya za a yi aure a ji daɗinsa? Cin amana ta 'ya'ya. Yawa da yawa yawa daga cikin mata yau ba 'ya'yansu ba ne a gabansu. Duniya ce kurun a gabansu. Ya za su yi su samu duniya? Ya za su yi su ƙulla alaƙa da ƙawaye? 'Ya'yansu ba sa zuwa makaranta, ko ba sa cin jarrabawa, ko ba sa zuwa islamiyya, ko ba sa kaza, babu abin da ya dame su. Hankalinsu a kwance. Kai ne mai gida, kai ne wahalalle. Yaro ya girma ya zama ɓarawo, yaro ya girma ya zama ɗan fashi, yaro ya girma ya zama ɗan tasha, yaro ya girma ya zama ɗan shaye-shaye. Ga uwarsa kuma kana ta kashe mata kuɗi, kana wahala a kanta, amma bata ɗauki nauyin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya ba. Ga ƙulla alaƙa da wasu mazaje a waje wanda ba mazajensu ba. Wallahi iyaye mata, ku ji tsoron Allah ta hanyar wayoyin da kuke da su, kuke mu'amala da su. A ga mace malam ta saki jiki, tana kwalliya, tana hira da mijin da ba nata ba. Ba a ga ƙanana, ba a ga manya, har dattawan mata yau suna alaƙa da mazan banza. Nawa nawa ne maƙoci ya ciki wa matar maƙocinsa? Nawa nawa ne aboki yau yake neman matar abokinsa, kuma ta sani kuma ta yadda? Cin amana, yaudara, ha'inci. Ka sai mata waya ta 100,000 kaza, a yi amfani da wayar kuma a tozarta ka, a wulakanta ka, a ci mutuncin aurenka. Iyayena mata, ku ji tsoron Allah, ku gyara mu'amalar ku, ku zama masu ladabi da biyayya. Ga taurin kai da rashin da'a. Manzo Allah ya faɗa mana matar ƙwarai, matar arziki ita ce mai bin umarni da da'a. Khairun nisa man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata, manzo Allah ya ce ita ce matar da idan ka bata umarni za ta yi maka da'a. Yau matanmu haka suke? Da mun buɗe baki mun ce a yi ana yi, a bari ana bari. Ko kuma mata yau suna sa mazajen su hawan jini, ko kuma mata yau suna sa mazajen su ciwon zuciya, ko kuma mata yau ana fafatawa da su akan rashin bin umarnin miji. Ba abin da babu a cikin gidajenmu. Shi yasa auren baya albarka, shi yasa auren baya daɗewa, shi yasa kaga mutum baya jin daɗin gidansa. Ga matar amma baya jin daɗin ta, ga matan amma baya jin daɗin su, saboda ba a girmama shi a gidansa, ba a bin doka a gidansa. Bai isa ya ce a hana a hannu ba, bai isa ya ce a aikata a aikata ba. Sun fi karɓan umarnin ƙawayensu akan mazajensu. Su ne hali, su ne matan da yau ake rayuwa da su, sai wanda Allah ya kubutar. Manzo Allah ce wa idza nazarta ilaiha asarratka, idan ka kalle ta sai ka ji farin ciki. Hajiya haka kike? Da mai gidanki ya ganki sai farin ciki. Kina da kula da jiki, kina da tsafta, kina da sakin fuska, kina da walwala, kina da faranta mai gida, ko ku bakanta masa kike, bata masa kike. Shekaran jiya da ake gaya mu, wallahi wani mutum malam sai shekara shekara cur bai magana da iyalin shi ba. Ta shekara, wata kuma wata 6 take yi. Yace wallahi malam sai ta bashi wata 6 ba ta kula ba.
Amma fa za ta ci ta sha ta kuma zauna a gidansa. Wannan fa shine yanayin auren. Mazan su gasa mata, matan su ma su gasa mazan. Wata mata wai mijinta ya bata mata rai, ta ce mu haɗu a miya. Wai mu haɗu a miya, wai a miyarsa za ta rama masa. A miyar da za ta bashi za ta gasa shi, za ta yi mai abincin da bai isa ya ci ba. Bai da kyau. Wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Idan kai tafiya baka nan, matar kirki ita ce mai kare maka mutuncinta a gare ka, kai mai gidanta. Ba ta alaka da wasu maza ba kai ba, ba ta hira da wasu maza ba kai ba, ba ta zuwa kaza ba kai ba. Malam, yau lalacewar mu ta kai ga wallahi malam in ba kai da gaske ba har ƙofar gidanka za a zo a yi fakin a ɗauki matar ka fita da ita. Ita za ta buga waya ta ce ya fita baya nan, zo ka ɗauke ni. Babu wulakancin da ya wuce wannan. Yau matan aure sukan tashi da kansu su tafi gidajen mutane su yi lalata, su yi aikin banza. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. To ina magana idan baka nan ta kiyaye kanta gare ka. Manzo Allah cewa fa ko shimfiɗar mijinki bai halatta ki bari wani ya shigo ba, ko gidan mijinki ba da izini ba. Amma sau da yawa za ka zo ka tarar da wani a gidanka baka san ma waye ba. Za ta shigo da shi. Wani ya zo ya tarar da wani a gidansa, ya ci ya sha, ya jefar da hula, ya miƙe ƙafa a tirisita kan kujera. Ya ga takalma a ƙofar falonsa, ya ce wannan fa? Ta ce abokin difloma ta ce, tare suka yi difloma. Ka ji ba? Ba addini malam, ba tarbiya. Ya ci ya sha ya miƙe ƙafa a gidansa. To kaga babu. Idan 'yar makaranta ce matar aure, abokinta na aji ya sa ta a kujerar gaba ya dawo maka da ita. Idan za ta fita, kai kana can kana aiki kana nemo mata masara da za ta ci, shi zai zo ya ɗauke ta ya kai ta lecture, su tafi hira, su yi group discussion, su yi duk abin da za su yi. Idan kasuwa take zuwa, tana da abokananta a kasuwa. Akwai wanda ya kama matarsa tana hira da mai sai da yalan bello. Ka duba wulakanci. Mai wulbaro, mai yalan bello. Wai ashe wai bazawarinta ne wai. Hira sosai fa. Tsautsayi ya zo wucewa a hanya ya hango ta. Ya ce ba ita ba ne, abokinsa ya ce wallahi ita ce. Da ya je kuma ya ga ita ce. Ta saki jiki suna hira sosai. Abokin ya tambaya mai yalan bello, ya ce ai bazawara ta ce. Tun yaushe a nan ya bata takardar ta, ya ce a je a ci yalon bello lafiya. Malam, in ana gaya maka irin wannan ha'incin da yau matan aure suke a cikin gidaje, ba a cewa komai. Tana da abokin hiranta ba kai ba, kai hoto ne kawai. Tunda muka saba wa Allah, tunda muka ƙi mu ba Allah, to dole za mu girbi tsiyar da muka shuka. Malam, a zo aure ka ga irin fasadi da barnar da ake malam. Ana kukan talauci, babu ci, ba sha, ba kaza. Amma ka ga yadda malam ake kecere ne, ake barna, ake ta'adi. Kuma wai sai an gama, wai sai mutum ya je masallaci ya tsuguna gaban liman ya ce da Allah taimaka mana da addu'a mun auren da yayanmu. Bayan an gama barna fa jiya, a aurenka, a aurenki an yi zina da matan da ba su taɓa sanin namiji ba ta dalilin ki. Bai da kyau. Da haka ya kamata mu samar da sanity, mu samar da tsarki akan harkar auratayya na iyalanmu da 'ya'yanmu. Da wannan ne Allah zai so mu, da wannan ne Allah zai ƙaunace mu, da wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai kimanta mu ya daraja mu. Gabar magana ta ƙarshe shine mu kula da amana. Amana ta farko, amanar aure. Jama'a, aure amana ne. Da kai da ka ba da 'yarka a riƙe maka amanarka, da kai da ɗanka ya auri 'yarsa ta riƙe amana, kai ma ka riƙe amana. Haka da kai ɗin da ka aura ka riƙe amana. Yanzu mutum ya zo ya ga yarinya tana titi, ba dangin iya ba na baba, a haɗa su kurin ya aure ta, ya rabo ta da gidansu, sannan ya zo ya ci wannan amana, ya zage ta, ya zagi uban da ya bashi ita.
Ya haɗa ma da tsohuwar da ta haife ta, ya tozartar da ita, ya wulaƙantar da ita, ko kuma ita ta zama marar gaskiya mai cin amana. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku wanda kai imani, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah. Ha'inci shine cin amana. Kar ku ha'inci amanar ku kuna sane, wa antum ta'lamun. Doka ce Allah ya bayar. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bijirar da amana ga sammai da ƙasai, mun ɗora musu muka ce su ɗauka. Sama ta ce ba za ta iya ba, ƙasa ma ta ce ba za ta iya ɗaukan amanar Allah ba, ta mata nauyi. Sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Wallahi suka gagara ɗaukan amanar da Allah ya ɗora musu. Amma Allah ya ce wa hamala hal insan, ɗan adam ya runguma ya ɗauka ya ce ni zan iya. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Lalle ɗan adam ya kasance mai zaluntar kansa ne, ga jahilci. Lalle ku mun zalunci kawukanmu, lalle ku muna aikata jahilci. Abinda sama ta gagara ɗauka, ƙasa ta gagara ɗauka, yau ga ɗan adam ya ɗauka ya ce shi zai yi. Za ka iya? Yanzu nauyin da sama bata iya ɗauka ba, nauyin da ƙasa bata iya ɗauka ba, kai za ka iya? Yau shi yasa amana take tozartuwa a hannunmu. Duk wanda ya ci amana ta aure, wallahi azimu sai an ci amanar aure a gidan shi. Wannan a rubuce yake malam. Duk wanda ya yi ha'inci a rayuwa sai ya girbi abin da ya aikata. Sunna ce ta rayuwa. Ka yi wa kanka lissafi mai kyau, ka ji daɗi, ka zauna lafiya a wajen Allah da mutane, ko ka bi son zuciya, ka gamu da tashin hankali da ɓacin rai da damuwa. Sai Allah ya tambaye ka akan matar da ya baka. Ke ma sai Allah ya tambaye ki akan mijin da kika aura. Da haka wajibi ne mu kula mu kuma kiyaye. Amanoni suna da yawa, ba za mu iya faɗan su ba, amma za mu buga misali. Amana ta biyu shine amanar mu'amala. In uwa musulmi, ita amana an ɗauko ta ne daga yadda. Yadda, wane amini na ne, wane na yadda da shi, na ɗauki amana na bawa wane, yana nuna cewa na aminta da wane, na gamsu da shi. Na ɗauki amana na baiwa wance, yana nuna cewa na yadda da ke. Shimfiɗar da nake a nan shine, duk wanda ya ɗauki wani abu ya baka, ya ce maka gashi, to babban abin da za ka fara tunawa cewa ashe wane yana so na, ashe wane ya yadda da ni, ashe wane ya aminta da ni. To ya kamata ka riƙe amanar da Allah ya baka, ka riƙe girman da wane ya baka, ka riƙe mutuncin da wane ya baka. Amana nan ta aure ce, amana nan ta kuɗi ne, amana nan ta kasuwanci ne, amana nan ta mulki ne ko siyasa ko sarauta, amana nan ta magana ne. A'a, 'ya'ya ne aka baka aka ce gashi ka kula da su. A'a, wani arziki ne aka ɗora ka akai, aka harkar kasuwanci ne. Duk wata amana da ka sani, Allah sai ya yi tambaya a kai. Zan buga mana misali ɗaya da wani hadisi da ya zo cikin Sahih Bukhari.
Ana buga misalin amanar mutanen da. Mutum ne ya zo cikin rashi da buƙata, ya samu wani attajiri, ya nemi rancen kuɗi a wajensa, ya bashi, aka yi ce Allah shine wakili, wane ga dukiya na baka, amma Allah shine alƙali a tsakaninmu, ka je lokaci kaza ka dawo mun da shi. Tafiya ne mai nisa tsakanin ruwa ya gindaya, ya karɓa ya tafi. Bayan lokaci ya yi nisa, lokacin biyan amanan nan kuɗin nan da ya karɓa ya yi, ya fito bakin ruwa, sai ya hau kwale-kwale, sai ya yi tafiya mai nisa, ya je ya kai wannan amana da dukiya da ya karɓa. Da ya zo malam ya yi ni a tsaye bai samu jirgin ruwa ba. Shi wancan ya fito yana jira jirgi ya sauka ya karɓi hakkinsa ya juya koma. Shi kuma wannan ya fito yana jiran ya nemi abin hawa, kuma Allah bai kawo abin hawa ba. Sai ya samu wani faskaren itace mara nauyi, ya fafe shi, ya rubuta takarda, ya ɗauki wannan kuɗi, ya naɗe su, ya sa su a cikin wannan katako ko itace, ya ɗora shi a kan ruwa, ya ce ya Allah ka ɗauki wannan amana ka kai ta ga ɗan uwana da ya bani. Wallahi malam haka ya ɗora kuɗin nan, Allah da iko ya ɗauki ruwan nan, ruwan nan ya ɗauki wannan itace. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har sai da ya isa inda wannan mutumin yake. Ya gama shiryawa ya gaje, ce to bawan Allah nan bai zo ba, ko bai samu kuɗin nan ba, ko kuma ya aka yi, ya aka yi, bari in juya tafi gida. Amma ga wani itace na gani, bari in tare shi in ɗauka, na samu abin da zan faskara wa iyali, kar in koma gida hannu banza. Kawai sai ya ɗauki wannan itace, yana murna zai tafi gida, ya je ya sare itace a famun nan. Yana zuwa gida ya ɓare itace ya faskara a yi abinci, ya fasa sai ya ga kuɗi. A'a, sai ya ga takarda. A'a, sai ya karanta daga wane wane da ka bashi rancen kuɗi ranar kaza lokaci kaza. Na zo bakin ruwa nayi nayi nayi, Allah bai kawo abin hawa ba, amma ga amanarka na dawo maka da ita, in Allah ya so ya isan maka alhamdulillah, in kuma wani ya ɗauka ya yi tsintuwa shikenan, na sake biyan ka, ka neme ni daga baya zan zo in biya ka kuɗinka. Yana buɗewa ya gani sai kuka. Ya ce yanzu ashe dama akwai mutane masu kula da amana haka? Malam ka duba mutanen da, haka muke yau. Kasuwanci za ka zo kana yi da mutum fa, ka kawo ya kawo ko ka kawo ya juya, a rufa wa juna asiri. Amma wallahi dan uwanka yana rana ka dawo da shi inuwa, sai ya yi ƙoƙarin kai da kake inuwa ya angiza ka ya mai da kai rana, shi ya ci gaba da zama inuwa. Na yi hirar da yawa daga cikin mutane attajirai masu kuɗi da yawa. Wallahi malam suna da kuɗi a banza a ajiye a bankuna, a banza, ka san a banza haka kuɗin suke zama shekaru barkatai bankuna, kuɗin suke cin moriyar kuɗaɗen nan. Ka san me yasa ba sa taɓa kuɗin? Ba amana. Wa zai ɗauka ya bawa ya kula mai da wannan amana? Waye ka yadda da shi yau zaka danƙa masa daga 1,000 zuwa miliyan 1 zuwa miliyan 100 zuwa 100,000? Bai ha'ince ka ba, bai yaudare ka ba, ko ɗanka ne na cikinka. Akwai attajirin da ya wata rana ya je wani karatu da ni, ya zo ya same ni ya ce malam in kuna karatu ku ringa bincike. Na ce ranka da mun bincika muka yi. Ya ce na ji kana maganan ‘ya'ya ‘ya'ya Allah ba da ‘ya'ya. Ya ce waye? Ya ce ni ka gani na daina addu'a Allah ya bani da. Na ce subhanallahi. Ya ce ɗa dai. Ya ce wallahi ba na buƙata, ni yanzu matata ma toshe ta zan yi, allura zan ta mata, ba zan yadda ta haihu ba. Ya ce ɗa? Ya ce ai ‘ya'ya sun koya min hankali. Ya ce ‘ya'yansa sun ci amanarsa.
Malam, ka duba, wai yau ɗanka zai ci amanarka, ɗanka. Malam, idan ɗanka ya ci amanarka, waye kake da garanti ba zai ci amanarka ba? Sai kaɗan wanda Allah ya zaɓa, Allah samu a cikinsu. Ya ce kamfani na na buɗe, na sa wannan general manager, na sa wannan sakatare, wannan na sa supply manager, wannan na sa sales manager, wannan na sa komai. Na ce tun da na yi ‘ya'ya, ai ni ma yanzu gwanda in huta su sarrafa mu. Ya ce wallahi malam, sai suka haɗa kai da uwarsu, da yake ba su kaɗai ba ne ‘ya'yana kuma ba ita kaɗai ba ne matata. Suka haɗa kai suka yi ta karya ni, suka kwashe kuɗin nan, suka je suka buɗe separate company nasu a wani wuri daban, suka ɗebe kwastomomi na, suka ce sabon kamfani ne, a koma can. Sai da suka gama karya ni gaba ɗaya suka zo suka watse. Sai wannan ce wallahi a, sai wannan ce wallahi a. Ya ce da na bincika, ashe kamfani suka buɗe sabo, gaba ɗaya sun ɗebe min kwastomomi na, sun gama karya ni kuma da kuɗi na. Da na bincika sai na samu ashe da uwarsu suka haɗa baki. Kaga wannan yana nuna matar da kake kwanciya da ita shimfiɗa ɗaya, in ba mai tsoron Allah ba ne, sai an haɗa baki da ita ta ci amanarka. Fa aina tadhhabun? Ina za ku je? Al'umma yau ina za mu? Duniya ina za ki da mu? Yace na zauna nai kuka, nai kuka. Yace sai gashi ina debate, ina jayayya, in faɗa in faɗa, yaran nan su faɗa. Yace kamar ba 'ya'yana ba. Abinda na iya yi kawai Allah ya isa na yi. Na nemi wasu ma'aikata daban na saka su, kuma suka je can suka haɗa kai da uwarsu. Kuma ban isa in saki uwarsu ba, don su ne manyan 'ya'yan. A haka na zauna da ita ƙarfen ƙafa alaƙaƙai. To wannan al'amari yana da wahalan sha'ani. Ka ɗauki kuɗi tsagwaro ka ba wa mutum da sunan ya yi kasuwanci, ka ƙaru ya ƙaru ya karya ka, ya nuna kai baka da wayo, shine mai wayo. Idan harka ka buɗe ta arziki ka ɗora mutum, ya nuna maka kai baka iya ba, shi ya fi ka iyawa. Wallahi wannan yana cikin sababi da yawa daga cikin kake ganin wasu in sun samu kuɗaɗensu, wanda su zuba su a banki, banki ta cin riba da kuɗin akan ya zo ya buɗe wani wuri. Akwai mutumin da na sani, na rantse da Allah, cin amana da aka yi masa ya kashe shi. Na san mutumin nan, ni na masa sallah, ni na mai wanka. Mutumin arziki, babban mutum mai daraja. Ya ɗauki yara ya zuba su, ya ba su amana. Kafin a je a dawo, ya yi wata 'yar tafiya sayo kaya, ya tsallaka ya je umra, ya yi mai da ya dawo ya tarar gaba da sun yashe shi. Aka zo buga lissafi, miliyan barkatai babu. Ya yi iya binciken da zai yi kuma bai samu ba. Kowa ya ce mai babu. Ya je gurin 'yan sanda suka ce sai dai a kashe mu raba. Haka ake yanzu malam. In an ci kuɗinka, idan ka je neman a karɓan maka hakkinka, sai a ce to nawa za ka bayar? Percentage. Haka shi ma ɗin wanda za a takure shi ya biya, to kai za mu takure ka, in kuma kana so a ɗaga ma ƙafa nawa za ka bayar? Ta kai ga idan ya kawo ma sai ya je ya ba su kasonsu kafin kai a zo a biya ka. Wani attajiri ya ce mai, ce wallahi malam, ni yanzu na daina kai mutum wai gurin ɗan sanda ko wai alƙali ko kotu akan kuɗi na. To zuwa za a yi a shari'ar a je a ce ko a ɗaure shi ko ya faɗi nawa zai rinka kawowa. Kana bin mutum naira miliyan 50, sai ce zai rinka kawo maka 10,000 duk wata. Ai ya gama kashe ka. Kuma haka zai ce iya abin da zai iya yi kenan shi. Sai a ce to sai ka ƙyale shi. 10,000 kam kana bin sa miliyan kaza, ai sai kiyama ta tashi ya gama biyan ka kenan. Babu, haka ake yi. Ko ka ɗauki amana ta dukiya ka ba wa mutum, amma sai ya ci amanar dukiyan. Mutane sun manta da Allah, mutane sun manta da hisabi, mutane sun manta da tambaya, mutane sun manta akwai Allah. Wani bawan Allah malam, wani dan uwa ya gan shi Yana cikin wadata da walwala a da, komai zanzan. Da gida, da motocin hawa, yana cikin yalwa arziki. Bayan wasu shekaru sai abokin shi ya haɗu da shi, sai ya gan shi ya canja kama, ya canja zuba, riga ta mutu daga nan gwiwar hannu ta fashe, faci gwiwar ƙafansa faci. Wani lafiya? Ya sai da gidansa yana koma gidan haya. Ina abin hawanka? Babu, ya sai da shi. Me ya faru? Wala ashe lokacin da yake ganiyar kuɗin shi, yaron wani attajiri ne, sai yake haɗa baki da 'yan kasuwa idan sun zo sayan kaya, in mutum ya sayi kayan naira miliyan 10, sai a ɗora masa na naira miliyan 12 a loda mai a tirela. Mala akwai kasuwancin da in yi ƙarfi ba za ka iya bibiyan abun keke da keke ba, in kuɗi sun yi girma ba za ka iya mutaba ba, harka ce ta kuɗi da yawa. Da haka sai ya ɗora masa kayan naira miliyan 12. Sai bayan an tafi sai ya buga waya ce, Alhaji an ɗan samu kuskure wallahi, an ɗan ɗora maka oba kayan nan ka duba za gani. Shi a'a daidai ne, a'a ka irga dai. Sai ya je irga sai ga an samu ƙarin miliyan 2, amma dai ba komai, ka ba da miliyan 1 kawai, sauran kuma shi kenan kawai. Ya fa riga ya biya wancan kuɗin a rasit da komai, abin da ya shiga invoice da komai ya shiga cikin record miliyan 10. Kaga ya yadda, duba wulakanci malam, cin amana. Ya yadda ya sariyar maka da miliyan 1 ka ya ba wani shi ya ci miliyan 1. Kaga yanzu a take a wannan transaction ɗin kayi asarar naira miliyan 2. Malam duk wani kaya idan aka zo saya, ya saye ƙananan ma'aikata da 'yan dako. Ɗan dako malam, ɗan dako a shago ana iya haɗa kai da shi a cuce ka miliyoyi wallahi. Wai yau ɗan dako ya iya cin amana, ɗan dako. Haka yayi ta yi, ya gina gidaje, yayi ta hawa motoci, yayi ta kaza, yayi ta kaza. Malam da Allah ya tona masa asiri ya je yayi harkar da wani, shi kuma ya ce bai yadda ba sai ya gaya mai gidan. Daman mai gidan duk shekara in ya zo lissafi naira miliyan 70 babu, naira miliyan 37 babu. To mai arziki ne babba, ya ce ba komai, haka Allah ya kaddara, in akwai samu akwai rashi. Ashe wasu ne gafiyoyi da beraye a gindinsa, maciya amana suke cinye amana. Da ya gane duk ya kore su. Shekara ɗaya ba ta yi ba duk sai da talaucinsa ya bayyana. To haka mai cin amana yake malam. Shekara ɗaya ba za ta yi ba sai asirinka ya tonu wallahi. Ga kuma wa fil akhirati azabun shadidun, a ranar lahira kuma azaba mai raɗaɗi. Malam cin amana ya kai ga hatta ƙananan ma'aikata. Wani kafinta mai buga kwano, idan ya zo baka estimate zai gina maka kwanon ɗaki biyu uku, sai ya ninka maka kuɗi. Haka suke wallahi. Yau in dai za ka ɗauki kuɗi ka ba wa ma'aikaci, sai kaɗan daga cikinsu ka ce je ka kasuwa ka rubuta min estimate sayo min na kaza, ina tabbatar maka ba lalle a siyo maka daidai kayanka ba, za a ninka ma kuɗi kawai idan an je sai a zare saura, banda wanda za a ɗora maka kuma za a ɗora maka oba, wani kayan sai dai a tura shi wani guri a sauke shi kafin a kawo gida. A kanka zai buɗe wani suto wallahi in kana gina gida babba, suto zai buɗe. Idan ka ce za ka sai silin zai sai oba, rabi ya ce ya ajiye a suto ɗinsa, rabi ya kawo maka, kuma duk naka ne. In za ka sai kayan wuta haka oba zai rubuta ma. Wannan cin amanar ma'aikata haddith wala haraj bai zai kirku ba. Da yawa yawan masu aikin hannu, sana'ar hannu abin da suke kenan. To shi wannan attajiri sai ya gane, sai ce a'a gaskiya sai an buga mai lissafi, kuma idan an sayo kayan nan sai an sauke a gabansa ya irga. Kwanon rufi ne ya saya, da aka je sai aka siyo oba, sai ya ɗauko mai gadi ya ajiye, ya ce kar ka yadda a fitar da kwano ɗaya a nan, ba dai iya wannan ba ne, ba dai bandir 100 aka ce ba, to bandir 100 a buge.
To ga kaya sun shigo, ga kuma an kafe, ba za a iya fitar da wani abu ba. Ka san me kafintan nan yayi? Sai ya ce wa yaransa, wannan mutumin fa mara mutunci ne, kuma kayan nan mun sayo shi oba, kuma ya zo ya sa mana wani mai gadi. Sun ce oga wallahi ba za a iya fitar da kayan nan ba, dan akwai wani kullum yana kallo. Sai ya ce to abin da za ku yi, in kun zo buga kwanan ku rinka haɗa uku biyar uku biyar kuna bugawa. Kun gane bayanin nan kuwa? Dan saboda kada a ƙarshe izo itarar ya bashi oba ya ce ya cuce shi, sai ta haɗa biyar uku biyar uku, sai ya shimfiɗa kwano uku ya danna musu kusa. Haka ya buge kwanon nan tas. Tunda ba za ka bari na ci ba, to kuma wallahi kai ma me ba za ka ci ba. Sai daga baya cikin yaransa wani ya lallaba ya je ya gaya wa Alhaji, ya ce kaji kaji fa. Alhaji ya sa aka yi ta ɓare kwanuka. To wannan malam haka al'amuran suke barkate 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 barkate. Yaronka a kasuwa ya cuce ka, ɗanka ya cuce ka. Yanzu wata uwa ita kuma haɗa baki ta da 'ya'yanta suna zuwa kasuwa, ta ce ku ta sato mana kuɗin kuna kawowa. Ɗanka ya ta ɗiban kuɗinka yana kawo uwarsa, kuma ba ita kaɗai ba ne matarka. Ina za ka sa kanka? To tunda muka ci amanar aure, wanda wannan mutum za ka zauna da mace ga ka gata, ka ci wannan amana, to dole amanar rayuwa ma mu ci, kuma dole rayuwar ta zo ta cinye mu. Abin da nake so na kai mu gare shi shine, manzo Allah ya yi bayani akan mai cin amana alama ce fa ta munafiki. Ayatul munafiqi thalath, ayoyi alamomi na munafiki guda uku ne. Idza haddatha kadhab, idan ya zo zance sai ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, idan yayi alƙawari sai ya saba. Wa idza tumina khan, idan aka bashi amana sai ya ci amana. A kasuwanci ba gaskiya, mutum ya tashi ya je ya siyo kaya mara kyau ya sayar wa mutane da sunan mai kyau. Duk yau abin da ka je za ka siya malam sai ka tarar da mara kyau. Yanzu ɗauki magani a ƙasar nan, magani. Duk wanda zai je kemis ya siyo maganin da zai sha, to ina tabbatar maka magani ba iri ɗaya ba ne. Akwai na fake, akwai na gaskiya, akwai mai araha, akwai mai tsada. Panadol, Cafenol, akwai wanda ƙwaya ɗaya ake sha. Duk wanda i tafiya a cikinmu ya sani. In dai ka yi tafiya a cikinmu ka sani. Duk wanda ya je ƙasar Saudiya ko ya je ƙasar Misira, kai ba nan ba nan Nijar, kai ba nan ba nan Kamaru, nan Chadi, wallahi maganin da suke amfani da shi ya fi namu. Ƙwaya ɗaya ne za ka sha Panadol kuma shi zai maka magani. Amma mu nan ka san cewa dukan farko in ka zo ma likita ƙwaya nawa zai rubuta, ya ce ko guda huɗu, sai zana maka biyu biyu, ya ce a dukan farko ka watsa huɗu tukunna. Ka san me yasa? Wallahi baya aiki ne, ba mai kyau ba ne wallahi. Amma ko yau ko gobe ka ce wani ya siyo maka Panadol ɗaya a Saudiya, wallahi ƙwaya ɗaya idan ka sha za ka warke tas, sai ka samu sauƙi, sai dai bayan awa ka za ka sha. Amma mu magunguna fa, biyu da safe, biyu bayan abincin rana, biyu bayan na dare, haka za ka yi ta ɗirkan wannan ƙwayoyin a matsayin ƙwaya ɗaya ne a wata ƙasa. Nan kwanan nan Kamaru na je, wani magani da zai siya a Najeriya, idan na siye shi ƙwaya kaza nake sha, suka ce ƙwaya ɗaya za ka sha, kuma wallahi da na sha ƙwaya ɗayan sai da ya biya mun buƙata. Ba mu da aminci. Malam, inyamurai sun shiga suna magunguna a gidajen suke yin magani, kuma gwamnati ta sani. Moli moli na Cafenol, moli moli na Panadol suna da shi moli. A zauna a cikin gida a yi Panadol malam a Najeriya, a naɗe shi a yi packaging ɗinsa, a buga masa expiring date. Kaga an zo zuba maka magani sai a ƙwara maka ƙwaya 20 a ce ₦10. Baya yi. Suke kwaɓa da shi, suke paracetamol, suke kaza. A ƙasar nan duk an samu cin amana.
Rashin gaskiya. Allura fa sai a yi ta ƙarya. Allura, ruwan allura baya yi, baya aiki. A yau yanzu a garin nan ka fita, akwai shagunan da aka san suna sai da original magani. Duk magani in ka je siya za a ce ma wannan original ne, baka da damuwa, sai dai tsada. Amma wallahi magungunan kemis kemis ɗinmu na unguwa sai dai Allah kiyaye. Allah kawai dai yana jin addu'a yana karɓa. Duk me ya jawo mana wannan cin amana? Yanzu idan ka ɗauki mu'amala da ƙwaya, ai cin amana ne mutum musulmi ya rinka sayo ƙwaya yana sayarwa 'ya'yan musulmi a garin musulmi. Yaudara ne, ha'inci ne. Amma saboda ana samun kuɗi, tunda za a samu kuɗi za a yi. Direbobin mota cin amana. Ka ɗauki mota ka ba wa mutum ya je ya nemi arziki, ka samu ya samu, sai ya haɗa maka balance ɗinka. Bayan ya haɗa maka balance ɗinka na yini, sai ya ɗauko sojan haya ya ce kai ma balance ɗin da kake karɓa a wurinsa, sai ya ɗora wa sojan haya ya ce ya kawo masa ninkin ta. Kamar yanzu misali, ka ce a rinka baka 10,000 a kullum, ka sai sabuwar mota tuwaris ka bashi. Idan ya je ya zagaya zuwa azahar ko ya yi trip ɗaya ya samu 10,000 ka ya samu account, sai ya je kwanta da karuwa, sai ya kira sojan haya, sai ce 20,000 za a kawo daga nan zuwa ƙarfe 9 dare. Bayan ribar da ya ci shi kuma zai sa wani ya kawo masa ninkin balance ɗinka, sannan kuma motarka ta karaya, sai a dawo a ce maka ta ci inji, ta ci taya, kai za ka canja. Da haka ake neman kuɗin. Idan mutum sana'ar mai yake yi, cin amana, a je a haɗa mai da ruwa. Sau nawa muke zuwa gidan mai a ɗura mana mai da ruwa, wallahi da ruwa a tanki. Ni da nake maka wa'azin nan, ni I am a victim. Ni an yi min, na yi mamaki, aka buɗe cikin tankin nan aka ce malam ka ga ruwa tsundum. Na ce yara ne suka zuba, ba wani yara a gidan mai ka sha shi. Injin motan ka ya buga, kana tsakiyar tafiya a daji motar ka ta jokin, tana tari, tana atishawa, ka kasa gane me ya same ta, ashe mai ka je ka sha na banza. Dan uwanka ne maciyin amana ya cuce ka. Ita ce fa rayuwar Najeriya da ce ake gina tafka tafkan gidaje, ake auren jajayen mata, ake yin abin da aka ga dama da ha'inci da cin amana da yaudara. Shi mai harkar man cin amana, mai matsa man ma cin amana. Akwai gidan man ma da zaka je iska za su danna ma, lita gudu, ashe dai iska ce, har iska suna turawa. Ga juya litan a sa ce ta gudun barewa. Yanzu har 'yan NEPA ma sun iya cin amana. NEPA, 'yan NEPA masu mita, an ce kada a baka bil, ba a yadda ba, dan kar ka je ka sa kaza. To yanzu ita kanta mitar gudu suke sa ta ta yi kamar barewa far. Wai kowa so yake yi yayi kuɗi ya cuci ɗan uwansa. 'Yan kasuwa masu abinci, kasuwar abinci a ƙasar nan, duk inda ka san kasuwar abinci akwai ƙwararrun mutane marasa mutunci, maciya amana. Buhu na masara, buhu na dawa, buhu na gero, zuwa ake a same shi a tafasa shi, a sa shi a drum ya dahu ya motse, sai a zo a ɗura. Akwai wanda aka kama shi ya sayo buhunan masara, buhunan dawa a ƙauyuka. Wai mutumin ƙauye wai ya fi tsoron Allah. Mutumin da yake gona shi zai cika buhu cikakke saboda amana. Amma idan alhajin birni ya je ya saya, sai ya dawo da shi cikin birni, cikin sto ɗinsa, ya sa a kwance buhunan nan, duk buhu ɗaya sai ya ciri kwano ɗaya, kwano biyu. Ku lura, duk buhun da ka sayo shi a ƙauye wanda aka yi ɗurin gona, cika shi suke da gaske. Su kan mutanen ƙauye tunda ba su da wayo, ai su ba san ha'inci ba. Amma idan aka zo da shi kasuwar can ta hatsi, ba a sai da shi kamar yadda aka saye shi, sai a je a rage shi, musamman inda ba da skeli ko da kilo ake aunawa ba, a rarrage. Mutum ya je ya siyo shinkafa daga waje, ya zo nan gida ya matse ta, ya rarrage ta.
Yanzu duk wani buhun shinkafa da ka sani, duk wani buhun shinkafa da ka sani, akwai adadin kilon da ake cewa 50 kg, amma wallahi idan ka ɗora shi wallahi ba 50 kg ba ne. An rage shi, sai a mai da shi 45, 47, an cire kilo 3, kilo 5. Yanzu duba rodi na gini, rodi da ake gini. Ka je ka tambayi rodi namba 10, rodi namba 12. Wallahi tallahi rodin da da na yanzu ba iri ɗaya ba ne. Malam sun matse shi, sun sirite shi, lamba 12 nan ya zama lamba 8 ɗin da. Lamba 16 rodi za ka gan shi kitubur ƙato da shi. Yanzu an mai da shi kamar lamba 12 da na yanzu kai. Komai ya canja, al'amari ya lalace. Wayoyin nan da muke mu'amala saboda cin amana, akwai 'yan kasuwan da sun ƙware sai su ɗauki tsofaffin wayoyi su ɓare su, su sake musu sabon kes, sabon gida, a sa shi a kwali, a liƙe sika, ka zo ka taya ka saya da tsada. Wata ɗaya wata biyu ka ga waya ta tsaya tana abin nan, tsohuwar waya aka baka. Makanikan mota cin amana, yaudara. Ka kai wa mutum gyaran mota, abinda ba shi ya ɓaci a motar ka ba, ya ce shi ne, ya cire original ɗinka na ɗaukan motar ka, ya je ya sayo maka ɗan China, kuma kai za ka biya kuɗin China. Kamar ba ku gane ba. Motar ka lafiyar ta ƙalau, makanikai algungumai marasa tsoron Allah akwai su, waɗanda sun mai da harkar makanikanci da cutar al'umma ita ce sana'arsu. Kai baka da ilimi baka sani ba, Alhaji ka ajiye motar nan sai bayan la'asar ka zo ka ɗauka. Motar ka abu kaza ne yake damunta. Sai ya duba abin da yake da bala'in tsada, sai ya ce wallahi Alhaji ya mutu, kuma wallahi lafiyarsa kalau, sai ya kunce naka mai kyau na ɗauka, sai ya ce ka kawo za a siyo sabo, sai ya je ya siyo maka ɗan China mara kyau, ya cire naka mai kyau, sai ya sa maka nasa mara kyau, kuma kuɗin da zai sayo maka ɗin mara kyau ɗin sai ya ɗora ribarsa a kai, sannan nakan kuma sai ya cire. Shi yasa yana cikin wasu dabarar suke duk abin da ka gyara a gareji a baka safaya faɗin, a baka kayanka. In ma zuwa za ka yi ka tara shi a ɗakin ƙarƙashin gadon ka je ka yi, shi maka alheri. In ba ka ba wallahi azimu za ka bar masa kayan da zai zo ya ci riba da kai har da ƙari. Abin da yau ake a gareji kenan, sai abin da Allah ya kubutar. Ko a ce ma kaza ne, ka kashe kuɗi ka canja wannan abun, sai bayan ka gama kashe-kashen kuɗi daga baya sai a zo a ce ma wallahi wani fuse ne ma ya ƙone. To ina wannan 150,000 da ka kashe ta tafi a banza. Kuma wallahi malam wasu na sane. Yanzu rashin amanan mu ta kai ga motar ka ce za ta zo tana jikin, ba mamaki wata waya ce ta zare a ƙarƙashin siyari kawai, sai ya zo ya ce maka ka ai Alhaji wannan babban gyara ne, gaskiya motar nan sai ta yi ne ko sai ta kwana biyu. Wallahi azimu malam kana tafiya zai jogane wayan nan ya ɗora ta ya tashi motar nan ya zagaya da ta yi, sai ya dawo sai ya rufe motar ya ajiye. In kai waya ka ce Alhaji ba a gama ba, sai bayan kwana biyu ka dawo sai baka mukulli ya ce Alhaji mota ta yi lafiya sama da yadda kake tsammani da. To nawa za a bayar? Sai ce ka bada 70,000 kawai. Kuma wallahi azimu minti ɗaya bai yi ba wajen gyara abu. Yaudara, cin amana, da haka ba ake tara kuɗi malam. Ya za mu yi mu zauna lafiya? Suna nan sun gina gidaje, sun yi gareji, sun yi waye. Wato idan ka duba duk section section na sana'o'inmu, aikin da muke malam gashi nan barkate. Ba abin da ba a cutar mutane. In malamin makaranta ne ha'inci, yanzu malamin makaranta sun lalace. Ka kai a tara masa yara a aji, yi ta chatting, yanzu chatting ake a aji, sai wanda Allah ya kubutar. Kowane malami da wayarsa a hannu, haka ake karatun. Shi bai gane abin da yake koyarwa ba, yaran ma ba su gane ba, shikenan. Haka za ka yi ta biyan kuɗin makaranta a banza. Shi yasa yaranmu yanzu ba sa iya cin jaraba, ba sa iya cin waye, ba sa cin NECO, sai dai a ba su satar ansa. Saboda me? Malaman they are not competent, ba su ƙware ba. Sannan ga cin amana, ga rashin zuwa da wuri, ga tashi da wuri, ga rashin koyawa yara ilimi mai kyau, ga lalata tarbiyyarsu. Jama'a in za mu yi magana akan amana, halin da mutanenmu suke ciki da ɗabi'un, wallahi sai mu kai asubahi. Don haka ina amfani da wannan dama ina tunatar da mu, duk wannan daga amanar aure ne muka tsallako har muka shigo nan gurin. Duk wanda Allah ya ɗora masa wani nauyi da aka bashi na amana ya kula da shi, saboda cin amana yakan hana mutum ya shiga aljanna malam. Babu masifar da ta wuce A ce yau wani dalili ya hana ka shiga aljanna. Akwai wani wanda ya alkawari ne da mala'ikan mutuwa cewa zai ɗauke shi ranar kaza ko lokaci kaza? Babu. Da haka mu riƙe gaskiya, matan aure mu riƙe gaskiya, mazan aure mu riƙe gaskiya. Kuma muna addu'a ta musamman wannan aure da aka yi, Allah Ubangiji ya sa albarka a cikinsa. Dan uwanmu Alhaji Awwalu Aliyu Kankara da ya shirya wannan walima, Allah ya bashi lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa son Allah, Allah ya ƙara masa son sunna. Baƙi da suka zo wurare da dama da ba zan iya faɗan adadin wurin ba, duk wanda ya zo nan gurin saboda zumunci, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi ladan zumuncin kuma ya mai da shi gida lafiya. Allah sa a yi wannan taron aure lafiya, a kuma gama lafiya, kuma koma ya koma gidan shi lafiya. Allah ya ba su zuriya ta gari. A nan zan dakata insha Allah. In akwai tambaya ɗaya biyu za mu iya, in kuma babu sai a ƙarasa program, sai a addu'a insha Allah, sai mu sallan mutane. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kafin dakta ya tsaya yake cewa ko in akwai tambayoyi, an sani ba tambaya ɗaya ko biyu in akwai, amma dai tambayoyin daga nan ciki kenan banda na waje. Bari mu yi amfani da wannan dama mu gayyato ɗaya daga cikin aminan shi mai wannan gida, Profesa Ahmad Ajiya, ya zo dan tofa albarkacin bakinsa a madadin shi mai gidan insha Allah ta'ala. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimaki Profesa ya masa jagora. Prof, tafaddal mashkuran ma'ajura.
Ya nuna mana wannan lokaci, ya kawo mu wannan lokaci da za a yi auren ƴarmu. Kamar yadda malam ya addu'a, muna ƙara addu'a Ubangiji Allah ya sa a yi a sa'a, Ubangiji Allah ya sa abokanan zaman juna ne, Allah kuma ya ba su zuriya ɗayyiba. Muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga Malam Sheikh Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ya mana nasiha mai ratsa zuciya akan amana, ba a aure kawai ba, ya yi har a fannoni da dama. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ƙara ba da basira da fahimta abin da ake yi ɗawainiya a addini da jama'a. Ubangiji Allah ya ba da lada. Muna godiya sosai ga dukkan wanda ya zo nan waje. Muna kuma addu'a Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya kamar yadda ya zo lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Prof, muna godiya da wannan jawabi na iyaye. Aminai, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Tunda abin da yawa, bari mu ɗan ƙara faɗaɗawa. Bari in gayyato Dr. Musa Zagi shi ma ya zo ya ɗan ce wani abu ya sa albarka insha Allah. Iya da Dr. Bismillah, a ɗan sa albarka haka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, wa'azi ya gabata wanda Dr. Gadon Kaya ya gabatar game da amana, amanar auratayya da kuma amanar mu'amala. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka je na wannan wa'azin na Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya. Ya yi mana shimfiɗa sosai ta hanyar Alkur'ani, inda ya gaya mana cewa Allah da ya azama mutum, da ya azama ƙasa, sammai da ƙasai, Amana suka kasa ɗauka, amma mutum zaman shi jahili da kuma azzalumi sai muka ɗauka. To, wannan abu ne mai wuyan saukewa. Ya ba mu labarurruka kala-kala, mu'amala tsakanin iyalai, wasu waɗanda ma hankali ba zai kawo ba. A ce mutum zai zauna da iyalinsa wata 6, shekara 1 ba magana tsakaninsu. Na kasa gane yadda. To, malam, tambayar da nake son ma in yi, in za su yi mu'amala aure ya suke yi ne? Za su rubuta ne ko yaya za su yi? Abu ne kuma abubuwan da ke faruwa ne, abubuwan da ke faruwa ne waɗanda abin da ya ba a ci a kome. Malam, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda Professor ya gabatar kuma, muna godiya ga dukkan mutanen da suka halarci wannan walimar, kuma muna addu'a ga ma'aurata, Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa yadda muka zauna nan muka yi walimar auratayyansu, su ma Allah gwada mana mun zauna lokacin da za su auratar da nasu 'ya'yan. Allah ya mai da kowanne mu lafiya. Mun gode, Sheikh Abdullah Usman Gadon Kaya, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dakta ya ce yaya za su yi in za su yi ma'amala ta aure? Ina jin kila ba ta da buƙata an sa wannan. Allah ya gafarta mana. Wannan shine amfanin me? Shine amfanin yin wa'azi. Alhamdulillah, ɗazu wani ɗan uwa yake ce min zuwa yanzu suna kallon mu live, ɗan uwa Alhaji Kamil wanda ke Kamaru, amma ya yi tafiya yanzu haka yana China, yake cewa ga sai yana Alhaji Kamil naka ya ce yana kallon mu, ga mu ana ta abubuwa. To waɗannan saƙonni Allah maɗaukakin sarki ya kai su inda duk za su yi amfani. Allah ya saka wa dakta da alkhairi. Shi kuma Alhaji Awwalu da ya ɗauki ɗauniya wannan shirya wannan alkhairi, ladan da Allah maɗaukakin sarki yake ba da ya bashi. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, kowa gwargwadon gudunmuwarsa da ya sanya wajajen a ga wannan abun farin ciki ya samu, Allah ka sakanka mashi da mafificin alkhairi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Dan uwa shehin malami masanin usulul fiqh Sheikh Abubakar Muktar Yola, da shi aka shirya da su ne, da shi da dakta za su yi wannan karatu, amma Allah ya sa ya sami matsala ta jirgi, duk da cewa ina jin yanzu ya sauka dai insha Allahu ta'ala, akwai kyautata zaton kila yanzu ya sauka. Allah ya tattara ma a cikin ladan gaba ɗaya. Shi ma kafin su taso yake cewa Allah ya sanya dai ko minti 5 ne in samu, ga ku ina ganin ku ana ta fafatawa. Allah ya sanya albarka. Ina ganin za mu wadatu mu dakata a nan gurin a madadin shi mai gidan. Kamar yadda aka ji ana yi wa kowa godiya, Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a gidan aminci haka. Wannan gida nashi Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa albarka. Allah ya ji kan tsaffi, Allah ya gafarta masu, Allah ya gafarta wa namu mahaifa, Allah ka yi wa zuri'an mu albarka. Ya Allah maɗaukakin sarki, damuwoyin mu ka san su, Allah maɗaukakin sarki ka warware mana. Allah ka gyara tarbiyyar matasan mu. Allah maɗaukakin sarki ka keɓe ƙasar nan tamu da zaman lafiya da sauran ƙasashen musulmi, musamman arewacin Najeriya. Allah maɗaukakin sarki ka amintar da mu. Allah ka san damuwoyinmu da muke da su na musamman rashin zaman lafiya, rashin tsaro da fitintunu iri daban-daban na rayuwa. Allah zaman lafiya a hannunka yake, Allah ka ci gaba da ba mu, ka taimaki shugabanninmu, ka aza su bisa daidai, ka yi masu jagora a ƙoƙarin da suke yi na kau da wannan matsala. Allah maɗaukakin sarki kada ka gajiyar da su. Ya Allah ka taimaki shugabanninmu, ka yi masu jagoranci, ka gyara halayensu. 'Yan kasuwanmu ka sanya masu albarka a kasuwancinsu, malamanmu ka ƙara masu albarka. Allah ka tsare mana imaninsu, Allah ka tsare mana aƙidunmu. Allah maɗaukakin sarki ka tafiya mana da kowace irin fitina. Ya Allah ka mai da kowa gidansa lafiya, kamar yadda kowa yake ta maimaita lokaci na ɗaurin aure ƙarfe 11 ne a masallaci na tsohuwar BUK ko insha Allah ta'ala ƙarfe 11. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya kai mu lafiya.
Dakta tambaya bata zo ba, da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.